Har walau dai muna kan rikicin Isra'ila da ƙasar Iran. Akwai raɗe-raɗin da ke cewa ƙasashen Larabawa sun taimaka Isra'ila wajen tare harin da Iran ɗin ta kawo musu a ranar Juma'a bayan na ƙasar Jordan ya fito fili. Bugu da ƙari, akwai dalilin da yasa ake zargin ƙasashen Larabawa da taimakawa Isra'ila, duba da cewa sun bari ƙasashen yamma sun girke sojojinsu da makamai a cikin ƙasashen nasu. A cikin bidiyon nan zamu duba wannan zargi da kuma da waye da waye ake zargi a yankin. To masu kallon duk a cikin bidiyon namu ne za ku da cewa yaƙin basasar ƙasar Sudan ya cika shekara guda a jiya Litinin 15 ga watan Afrilu. Duniya ta riga da ta manta da wannan yaƙi, ta iya yiwuwa ko don ƙasashen yamma ba su da ra'ayi a kai ne, ko kuma dai dan a nahiyar Afirka ake yin sa. A ƙasar jamhuriyar Nijar kuma, dubbunan ƙasar ne suka fito kwansu da ƙwarƙwatarsu domin gudanar da zanga-zangar neman janyewa ƙasar Amurka da ƙasar tasu. Duk a lokaci guda kuma ƙasar Rasha na neman gurin zama a ƙasar. Kazalika za ku cewa gwamnatin Najeriya ta yi kira ƙasar Iran da Isra'ila da su guji mai da martani wa junansu domin gujewa ɓarkewar babban yaƙi a yankin wanda a ƙarshe zai shafi duniya. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. A gurguje masu kallo na lura cewa mafi yawancin masu bibiyar shirye-shiryen mu sun ba su mana subscribe a YouTube ba, kuma ba sa following ɗinmu a Facebook. Kawai dai suna kallon bidiyon ne su ƙara gaba. To idan har kuna jin daɗin kallon shirye-shiryen mu, ya kamata a ce kawo yanzu kun mana follow, kun mana subscribe a YouTube, ku kunna alamar ƙararrawa ta yadda za a kasance mutum na farko da za a sanar da zarar na saki sabon bidiyo. Sannan kar ku manta ku mana follow a TikTok da kuma Facebook. Ana zargin ƙasashen Larabawa da taimakawa Isra'ila wajen tare harin da ƙasar Iran ta kai musu a daren ranar Juma'a. Hakan dai ya biyo bayan na ƙasar Jordan da ya fito fili. A lokacin da rokokin ƙasar Iran ke wucewa ta sararin samaniya su sun tarwatsa da dama daga cikin su. Hakan dai ya bar mutane da dama a faɗin duniya cikin mamaki, duba da cewa ƙasar Jordan ƙasa ce ta Larabawa kuma ƙasa ce ta cikakkun musulmai. Ƙasar da take iya ƙoƙarin ta wajen taimakawa Falastinawan zirin Gaza ta kowace fuska, sai gashi an waye gari suna taimakawa ƙasar Isra'ila, abin da ya jawo musu cece kuce da dama a faɗin duniya. Hakan yasa suka fito fili domin wanke kansu, inda suka fake da cewa suna kare 'yan ƙasar su ne da kuma tsaron ƙasar tasu.
وبالأمس تعاملنا مع بعض الأجسام.
A jiya mun tarwatsa wasu abubuwa masu tashi da suke ƙoƙarin shiga sararin samaniyar mu, kuma ya zama mana dole mu daƙile su domin kare tsaron 'yan ƙasar mu da kuma ƙasar tamu. Balle-ballen abubuwan da muka tarwatsa sun faɗo a yankuna da dama, amma bai yi barna ba ko kuma ya shafi lafiyar wani ɗan ƙasar mu.
معتبرة أو أي إصابات بحمد الله بين المواطنين.
Ƙasar Jordan na iya ƙoƙarinta wajen goge wancan bakin fentin da ake kallonta da shi ta hanyar fitowa fili tana bayyana cewa ita kawai tana kare rayukan 'yan ƙasar ne, ba wai ƙasar Isra'ila ba. Sai dai babu wanda ya yarda da maganganun su. Amma kuma ba iya ƙasar Jordan bace ta taimaka wa ƙasar Isra'ila wajen tare wannan hari. Kawai dai nata ne ya fito fili. Da yawa daga cikin ƙasashen Larabawan sun ba da gudunmawarsu, amma kuma ɓoye. Rahotanni sun bayyana cewa musamman ma ƙasar Saudiya da UAE wato Dubai sun taka rawar gani matuƙa. Su ne suka riga sanar da Isra'ila da Amurka bayanan sirri dangane da wannan hari na ƙasar Iran. Ba kuma iya nan suka tsaya ba, sun buɗe sararin samaniyar su, wanda hakan ya baiwa sojojin Birtaniya da Amurka damar tare wasu daga cikin rokokin kafin su isa ƙasar Isra'ila. Bugu da ƙari, ƙasashen Larabawan sun ba da damar girka wani makami da ake kira da Air Defense System mallaki na ƙasar Amurka da ƙawayenta, haɗi da na'urorin bin diddigi da kuma man da za a riga zuba jirgin yaƙi wato fighter jet. Inda a ce abin ya wuce haka, waɗannan abubuwa duk sai an yi amfani da su wajen kare ƙasar Isra'ila duk daga cikin ƙasashen na Larabawa. Hakan ke nufin cewa sun ba da gudunmawa matuƙa. Sai dai wani hanzari ba gudu ba. Wasu rahotanni na daban sun bayyana cewa ai da sanin ƙasar Iran duka waɗannan ƙasashen Larabawa suka yi abin da suka yi, kuma ba wai dan suna son mai da Tehran saniyar ware ba. Hasali ma rahotannin sun ƙara da cewa Tehran ita da kanta ta rinka mika bayanai kan harin zuwa ga ƙasashen Larabawa domin su sanar da Amurka da ƙawayenta. Dama can suna so a daƙile wannan hari. Sai dai ba kowa ba ne yadda da wannan rahoto. Amma kuma za mu iya cewa haka batun yake. Duba da cewa ministan harkokin wajen ƙasar Iran ya fito ya gasgata cewa sai da suka fara faɗa wa ƙasar Amurka irin yanayin harin da za su kai. Kawai dai za su kai harin ne domin jawa ƙasar Isra'ila kunne kan abin da za su iya yi idan har ta ƙara wuce gona da iri da kuma farantawa 'yan ƙasar rai. Ma'ana dai kowa yana da hannu a wajen kai wannan hari a yankin. Iran ta kai harin domin farantawa al'ummar ƙasar rai da kuma magoya bayan sa a faɗin duniya. Ƙasashen Laraba sun fake da cewa ba su ba da gudunmawa wajen tare harin banda ƙasar Jordan. Ƙasar Amurka za ta bai ƙirji ta ce ta kare ƙasar Isra'ila a yankin. Sannan harin bai yi wa Isra'ila barna ba sosai, kowa da irin wasan da ya buga wajen kai wannan hari. 'Yan ƙasar da kuma goya bayansu a faɗin duniya su kaɗai aka mai shawara kai. Amma shin ta ne abubuwa suka kawo mu ga haka? Ta ne aka waye gari ƙasashen Larabawa na taimakawa ƙasar Isra'ila, duba da cewa shekaru da dama da suka gabata sun kasance makiya ga wannan ƙasa? Amsar da ita ce san kai da kuma muradai. Waɗannan ƙasashen Larabawa suna da tarin dukiya ba ɗan kaɗan ba. Mu ɗauki ƙasar Saudiya da Dubai a matsayin misali. Suna samun biliyoyin daloli da man fetur. Sun bunƙasa ƙasarsu ta fuskar ababen more rayuwa wato infrastructure, ko ina ka duba dogayen gine-gine da hanyoyi masu kyau. A yanzu kuma suna son gina wata hanyar ta daban na samun arziki ba tare da ci gaba da dogaro da man fetur ba. A turanci ana kiran hakan da oil free future.
Sun mai da hankali wajen zubar da maƙudan kuɗaɗe domin bunƙasa ƙasarsu. Kamar ƙasar Saudiya ke ƙoƙarin gina manyan gine-gine na zamani da duniya ba ta taɓa gani ba. Wadda ƙasar Saudiya ƙarƙashin jagorancin Muhammad bin Salman, ko kuma ku kira shi da MBS, ta siya ga baki ɗaya harkokin wasanni. Da haka waɗannan ƙasashen Larabawa ba sa son wani abu da zai kawo musu cikas a al'amuransu. Idan har wannan yanki ya ɓarke da yaƙi a yau, to duk wasu shirye-shiryen su sai sun wargaje, ko suna so ko ba sa so. Sararin samaniya zai zama titin wucewar manyan rokoki da makamai masu linzami. Idan aka yi rashin sa'a, wasu su riƙa sauka kan gine-ginen da suka daɗe suka ɗauki tsawon shekaru suna ginawa. Ƙasashen yamma za su riƙa amfani da sansanoninsu da ke cikin ƙasashen Larabawa wajen kai hare-hare. Hakan zai sa ƙasashen Larabawan su zama abin hari. Wannan rikici, ko suna so ko ba sa so, zai zuƙo su cikinsa, zai kawo cikas ga wancan muradi nasu na son gina ƙasarsu, domin sun ɗauki tsawon shekaru suna son yin hakan. Kamar ƙasar Dubai da Bahrain, waɗannan ƙasashe biyu sun amince da ƙasar Isra'ila a shekarar 2020 bayan ƙasar Amurka ta jagoranci wani daftari da ake kira da Abraham Accords. An ɗauki tsawon shekaru ana tattaunawar diflomasiya kafin a cimma wannan mataki tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙasashen Larabawa. Ita ma ƙasar Saudiya gab take da yin hakan, amma sai aka samu cikas bayan ƙasar Isra'ila ta fara yi wa Falasɗinawan Gaza kisan kiyashi. Hakan ya dakatar da su a watan Oktoba shekarar da ta gabata. Ina fata yanzu kun fahimci dalilin da yasa ƙasashen Larabawa suka taka rawar gani wajen daƙile harin ƙasar Iran na ranar Juma'a. Sai dai rahotanni kamar na ga muku sun bayyana cewa gabaki ɗaya shiryen al'amari ne. Kuma ko me kuka ji na faɗa, ba wai ni ba ne na tsara. Masana ne suka faɗa, rahotanni ne suka faɗa, rubutaccen al'amari ne kuma ga shaidun zahiri. Hakika duniya ta manta da yaƙin ƙasar Sudan, sai a wannan karan ne suka tuna da su bayan yaƙin ya kwashe tsawon shekara guda ana yin sa. Yaƙin basasa ne da ake gwabza tsakanin ɓangarori biyu. Ta gefe guda akwai rundunar sojin ƙasar, ta ɗayan gefen kuma akwai rundunar sa kai da ake wulakani da RSF, wato Rapid Support Force. Yayin da fararen hula ke shan wuyar sakamakon da wannan rikici ya haifar. Yaƙin ya yi sanadiyar mutuwar mutane sama da 15,000, ya raba mutane miliyan 8.500 da muhallinsu, wanda ya kasance mafi muni a tarihin duniya a wannan zamanin. Wasu miliyan 18 suna fuskantar baƙan yunwa da rashin tsaro. Sannan ga wasu yara kimanin miliyan 14 suna buƙatar agajin jin kai na gaggawa. Da alama duniya ta manta da duka waɗannan mutane.
العالم كلها مشغولة بالعالم.
Duka ƙasashen duniya sun mai da hankalinsu kan wa'insu yaƙe-yaƙen na daban, yayin da aka ajiye mu a gefe, babu wanda ya damu da halin da muke ciki. Shi yasa muke shan baƙar wuya a yau. Wannan maganar gaskiya ce. Wannan wani mazauni ne ɗaya daga cikin manyan biranen ƙasar da ake kira da Omdurman, birni na biyu wanda ya fi yawan jama'a a ƙasar bayan babban birnin ƙasar Khartoum. Waɗannan birane guda biyu sun kasance cikin irin yanayi domin su waɗannan mayaka sun mai da shi filin daga. Lamarin da ya fara ne a ranar 15 ga watan Afrilun shekarar 2023 a lokacin da rundunar 'yan sa-kai RSF suka kaddamar da hari kan sansanin sojin ƙasar. Dama can ƙasar na ƙarƙashin mulkin soji bisa jagorancin wannan mutumi mai suna Janar Abdul Fattah al-Burhan. Al-Burhan ya karɓi ragaman mulkin ƙasar ne bayan wannan juyin mulki da ya gudana a shekarar 2021. An gudanar da juyin mulki ne tare da goyon bayan wannan mutumi mai suna Janar Muhammad Hamdan Dagalo, ko kuma ku kira shi da Hemedti domin an fi sanin shi da wannan suna. Ya kasance shugaba kuma kwamanda na rundunar RSF, duk a lokaci guda kamar mataimaki ga Al-Burhan a fannin jagorantar mulkin ƙasar. Kusan ba zato ba tsammani a watan Afrilun shekarar ta gabata Hemedti yanke shawara, ko kuma in ce ya yi ƙoƙarin kifar da Al-Burhan, wanda ya kawo ƙasar ga wannan mataki da take a yau. Kamar na faɗa muku a baya, wannan rikici ya sanadiyar kashe mutane sama da 15,000, ya jikkata mutane sama da 33,000, ya raba mutane miliyan 8.500 daga mahallansu. Wasu miliyan 1.800 ɗin sun yi gudun hijira zuwa ƙasashen da ke makwabta kamar su Chadi, Masar da Sudan ta Kudu. Su kuma waɗanda suka rage a cikin ƙasar sun koma rayuwa ƙarƙashin bukkoki. Kamar da rahotanni suka bayyana, waɗanda ke rayuwa ƙarƙashin bukka sun kai yawan 'yan gabaki ɗayan ƙasar Switzerland. Ga kuma bakar yunwa da suke fama da shi, amma duk da haka waɗanda ke kiran kansu masu kuɗi da ƙarfin duniya sun yi halin ko in kula da su. Wasu na ganin cewa ko dan saboda babu abin da za su ƙaru da shi ne a wannan yanki. Kafin yanzu dai ƙungiyoyin agaji sun buƙaci ƙasashen duniya da su taimaka su ba da tallafin dala biliyan 2 da miliyan 700 domin a taimaka waɗannan bayan Allah. Wanda a ƙarshe dala miliyan 160 kacal suka samu, wanda kamar kaso 6 ne cikin 100 na abin da ƙungiyoyin agajin suka buƙata. Sai a ne suka damu bayan da tallafi bayan yaƙin ya shiga shekara guda ana yin sa. Ƙasar Jamus ta sanar da ba da tallafin euro miliyan 244 ga 'yan ƙasar Sudan. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta sanar da ba da tallafin euro miliyan 355. Ƙasar Amurka ta sanar da bayan da tallafin dala miliyan 100. Gabaki ɗin da aka haɗa kuɗin ya kai dala miliyan 750, wanda za a amfani da shi wajen siyan kayan abincin da za a kai waɗannan bayan Allah da ke ƙasar Sudan. Mafi duk da haka bai kai adadin abin da ƙungiyoyin agajin suka buƙata ba, sai dai masu magana na cewa da babu gwara ba daɗi. Hakan dai kamar abun kunya ne a ce sai an jira wannan yaƙi ya kai wani mataki na daɗewa kafin su iya ba da wani taimako. Wani hakan ke nufin cewa da wannan lokaci ya wuce sai sun jira yaƙin ya ƙara kai wani mataki shekara 1.5 ko kuma shekara 2 kafin su ƙara bayar da wani taimakon.
A maimakon su haɗo kawunan waɗanda ke da alhakin rikicin su daidaita tsakaninsu domin kawo ƙarshen shi. Mu dai fatan mu shine Allah Ubangiji ya zauna mana da duniya lafiya gabaki ɗaya, ya kai musu ɗauki, sannan mu ma ya kawo mana ɗauki domin muna fama da namu a arewacin Najeriya. A jamhuriyar Nijar kuma, babban birnin ƙasar Yamai ya kasance cikin halin zanga-zanga a ƙarshen satin da ya gabata, inda ya ƙasar suka fito suna nuna goyon bayan su ga shugabannin mulkin sojan ƙasar wajen kore ƙasar Amurka da ƙasar tasu. Dubunnan ƙasar ne suka fito kwansu da kwarkwatarsu domin nuna adawar zaman ƙasar Amurka a ƙasar tasu. Saboda barazanar gangamin ne yasa ƙasar Amurka ta tura sojoji har guda 1,000 zuwa sansanin sojin su guda biyu da ke ƙasar ta Nijar. Ko shakka babu, juyin mulkin da ya gudana a ƙasar a shekarar ta gabata ya ƙara wa 'yan ƙasar ƙarfin gwiwar fitowa domin nuna adawar su ga zaman ƙasashen yamma a ƙasar tasu. Sun fara da ƙasar Faransa, inda suka matse musu lamba har suka janye sojojinsu da ƙasar. Bayan ƙasa da shekara guda kuma sun dawo kan ƙasar Amurka. Hakan dai ya biyo bayan wasu ƙa'idoji da ƙasar Amurka ke ƙoƙarin shimfiɗawa shugabannin mulkin sojan ƙasar ne. Amurka dai ta kasance abokiyar harkokin tsaro ga kusan gabaki ɗaya ƙasashen yammacin Afirka na yankin Sahel, da ya ƙunshi ƙasar Burkina Faso, Mali, Niger da Mauritania. Waɗannan yankuna dai sun kasance suna fama da barazanar ƙungiyoyin 'yan ta'adda na tsawon shekaru 20. Ita kuma ƙasar Amurka tana zaune a yankin ne da sunan taimaka musu wajen yaƙar waɗannan 'yan ta'adda. Tsawon shekaru 10 kenan ƙasar Amurka na zaune a yankunan yankin Sahel, babu abin da ya canja ta fuskar tsaro. Bayan juyin mulkin da ya gudana, waɗannan ƙasashe suka buƙaci ƙasar Amurka da ta tattara ina ta ina ta ta ƙara gaba. Musamman ma ƙasar Nijar da ta ce ta ƙyale su zauna a cikin ƙasar da sunan abokai. Da ƙarshe kuma suka koma juya su kamar zamanin mulkin mallaka.
Partenaire de la
Duk da cewa mun kasance abokai ga ƙungiyar NATO da ƙasar Faransa, ba mu da 'yancin siyan makamai ko da kuɗinmu ne. Ba mu da damar samun wasu abubuwa da dama saboda Amurka ta hana mu.
Certains types de matériel.
Abin da ya cika kowa da mamaki shine a daidai lokacin da ƙasar Faransa da ƙasar Amurka ke janyewa da ƙasar Nijar, ta kuma ƙasar Rasha na ƙoƙarin cike wannan gibi. Asali ma Moscow ta riga da ta tura wasu dakarun soja na musamman zuwa ƙasar ta Nijar, haɗi da wani jirgi cike da makamai. Tun bayan jin mulki da ya gudana a wannan ƙasa ne dai ƙasar Rasha ƙarƙashin jagorancin Vladimir Putin ta ƙara ƙaimi wajen nuna goyon baya da tallafawa sojojin ƙasar Nijar. Tun farko dai Putin ya amince da tallafawa rundunar sojin ƙasar Nijar a wani gagarumin taron ƙasar Rasha da ƙasashen Afirka da aka gudana a birnin Moscow a shekarar ta gabata. Dubunnan ƙasar ne suka nuna jin daɗin su na isowar sojojin ƙasar Rasha cikin ƙasar tasu.
De la Russie parce qu'elle offre.
Mun zaɓi mu yi ƙawance da ƙasar Rasha saboda ita za ta ba mu damar samun makamai da kuma kayayyakin aikin sojin ƙasarmu, haɗi da kare tsaron ƙasar tamu gabaki ɗaya.
On avait des coopérations.
Ƙasar Rasha kamar garanti ce ga mutanen Afirka, musamman ma 'yan ƙasar Nijar. Mun zo nan ne domin nuna goyon baya ga CNSP da kuma duk wani mataki da suka ɗauka. Muna matuƙar maraba da ƙasar Rasha idan har za su martaba mu, su martaba al'adunmu, addininmu da kuma ƙa'idojinmu.
Soutenir l'idéologie du CNSP.
To mu dai babu abin da za mu ce sai dai mai musu fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya sa hakan shi ya fa zama alkhairi a gare su. Gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu ta yi kira ga ƙasar Iran da Isra'ila da su guji mayar da martani wa junansu domin gujewa barkewar babban yaƙi a yankin. Hakan dai ya biyo bayan harin ramuwar gayya da ƙasar Iran ta kai ƙasar Isra'ila, bayan ƙasar Isra'ilan ta kai hari kan ofishin jakadancin su da ke ƙasar Siriya wanda ya sanadiyar kashe musu sojoji har guda bakwai. Wannan bayani dai ya bayyana ne a cikin wata sanarwa da kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Najeriya Francisca Omayuli ya sanar. Har walau ana ci gaba da shirye-shiryen diplomasiya domin rage barazanar barkewar gagarumin yaƙi a yankin wanda a ƙarshe zai shafi duniya. Sanarwar ta kuma jaddada muhimmancin da ke akwai ga waɗannan ƙasashe guda biyu, Iran da ƙasar Isra'ila. Ya kamata su yi tunani akan matakin da su yi ƙoƙarin ɗauka. Hanya mafi sauƙi na warware wannan rikici shine hanyar lumana da kuma ruwan sanyi. Bugu da ƙari ya kuma jaddada muhimmancin wandar zaman lafiya da tsaron duniya ga baki ɗaya. To masu kallo na duka duka dai an kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane da labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar kuma ta kuma na follow, ku like, ku share domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ba mu gudun mako ta hanyar amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakori Data Sub domin samun ingantacciyar data mai rahusa. Za ku sauke ta a yankunan Android ta hanyar garza zuwa Play Store, masu iPhone kuma link ɗin website ɗinmu na ƙasan comment section. Ku ci gaba da kasancewa da ni a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni na ku ba ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.